Asali mu fahimci cewa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yin raka'o'i biyun nan a cikin gida, kamar yadda na Aisha radiyallahu anha take ba da labari yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin su. Mun gane ko? Har tana gaya mana irin yadda yake sassauta wa'annan raka'o'i biyu, har a zuciyarta takan tambaya, takan ce a qara'a fihi ma bi fatihatil kitabi amla, wai da Annabi sallama yayi wa'annan raka'o'i biyun a cikin ma ya karanta Fatiha koko, saboda yadda yake sauri yake sassautawa baya jima a cikin raka'o'i. Da haka kuma zan san cewa ba iya raka'atan alfajr ba, duk sallolin nafilfili a gida sun fi daraja sama da ayyuka a masallaci, inda nafila ce. Manzo Allah yana cewa afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafi falalar sallar da mutum zai shine wanda zai a gida ta nafila banda ta farilla. Da haka sai kuma gashi a can ana so mutum ya zamanto ya gaggauta ya samu sahun farko. Shi ma mun san abu ne mai girma a ce duk sallar da mutum za a ya zama yana sahun farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa law ya'lamu an-nasu ma fi saffil awwali wal adhani wa laysa lahum illa an yastahimmu lastahammu. Yace da mutane sun san irin garaɓasa da romo da yake a cikin samun sahun farko, da garaɓasa da romo da yake a cikin yin kiran sallah, kuma ya zama ba yadda za a yi sai an yi ƙuri'a sannan mutum zai iya samun wannan damar, to da sun yi ƙuri'a akan wannan. Ma'ana a zo masallaci a yi rigegeniya, wannan ya ce zai zauna sahun farko, wannan ya ce zai, sai a ce to a yi ƙuri'a mana saboda kowa a ga wanda ya faɗa a kansa ya zo ya shiga sahun farkon. To da ta kai gabar a yi haka saboda muhimmancinsa. Mun gane wannan ko? Kuma gashi dama Allah ya ga mana fastabiqul khairat, ku gaggauta wajen aikin alkhairi. Yana daga cikin aikin alkhairi shine mutum ya gaggauta wajen yin ibada, ya zama yana cikin yan farko farko, kar ya zamanto mutum yana daga baya baya a cikin aikin ibada. Don in ka zama a baya to an je lahira ma fa kai dan baya ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu yata'akharuna hatta yu'akhirahum Allahu yawmal qiyamah. Mutane ba za su gushe suna zama yan baya baya a ibada ba har sai in an je lahira ma a baya za su tsaya a ranar lahira. Ba ku a ce lahira kana sahun baya, ai kaga al'amari ne bai daɗi yadda ake so ba. To da haka abin da ya fi dacewa shine inda akwai dama shine mutum ya yi sallah raka'a biyunsa a gida, sannan kuma sai ya gangaro ya zo masallaci ya samu sahun farko, inda a ce akwai wannan dama ɗin. To amma idan babu dama, kwaɗayin son a samu sahun farkon zai iya kaiwa mutum ya yi sauri ya taho domin ya sallasa a cikin masallaci. In ya salla a masallaci kuma ba laifi ba ne, don malamai sun halatta ba laifi ba ne ba mutum ya yi raka'ata da fajr a cikin masallaci. Mun fahimci wannan ko? Sai ya zama na cewa ganin kwaɗayin wancan ya sanya yayi hakan, wannan bai saba da shari'a ba da izinin Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya ba mu dacewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai wasu hadisan da suka ce idan ka zo masallaci liman yana ana so ka shigo da farko.
Eh.
Za a ga wasu idan suka zo kuma suna yin nafila.
Eh.
To shi ne da sa mana bayani.
To wato game da idan liman yana huɗuba a ranar Juma'a sai mutum ya zo masallaci, to me zai yi? Zai yi wato sallar nafila ne ko kuma zai zauna ne ya saurari huɗuba? Abin da ya tabbata a nassi shi ne idan mutum ya zo ya tarar da liman yana huɗuba, yana da kyau ya tashi ya raka'a biyu sai ya sassauta wannan raka'a biyu, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ahadukum yawmal juma'ati wal Imamu yakhutubu, kaga ya fito da abin fili karara. Idan ɗayan ku ya zo ranar juma'a alhalin liman yana huɗuba, sai ya ce falyusalli raka'ataini, to ya salla raka'a biyu, wal yatajawwaz fihima, manzo Allah ce sai ya takaita yin karatu a cikin sallah, sai ya yi ta da sauri dan ya samu damar da zai saurari wannan huɗuba ɗin. Ga kuma aikace ma manzo Allah yana huɗuba, wani cikin sahabbai ya shigo, da ya tashi abin da ya zauna ana huɗuba, manzo Allah ya tambaye shi kayi sallah raka'a biyu da ka shigo? Ya ce a. Sai manzo Allah ya ce da shi qum fa salli raka'atayn, tashi kai raka'a biyu. Sai umarce shi tashi raka'a. Zai ce mazhabar mu ta Malikiya su suna ganin karhancin yin haka, da suka tashi ma sun tawilanta hadisin ma, har suna cewa ai wannan sahabi da ya shigo su ulukul gatsafani ake ce masa ko, da haka shi ya zo ne talaka ne yana buƙatar taimako, rigar shi a kyakkece da kaza da kaza, yanayinsa yana cikin wani yanayi da yake son a taimaka masa.
Sai ya zama na kunya da nauyi ta sa ba zai iya tashi a cikin masallaci ya ce a taimaka mai, a bashi abinci, a bashi kaza ba. Sai Annabi da ya ga halinsa sai ya alkunya shi ma, sai ya ce ka tashi kai sallah. Wai idan ya tashi ya yi sallah aka ga yanayinsa, za a gane yana buƙata, sai a taimaka masa. Mun gane ko? To amma dai gaskiya akwai wato ainihin iskali a cikin wannan bayani. Domin me? Domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda yake da sahabbai, yadda yake ya isa da su, ba sai ya yi wani kwane-kwane lokacin da zai ce a taimakawa na ba. Domin ga hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, hadisi a cikin Muslim, wanda ayari ne guda daga kabilan Mudar suka zo a cikin yanayi na buƙata. Manzo Allah ya ce a tashi a yi ƙoƙari a taimaka musu. Bai ji alkunya kowa ba, a je a taimaka musu. Aka tashi kuma aka dinga kawo musu masu kayan sawa, suna masu abinci, masu kuɗi, ko aka dinga kawowa. Saboda me? Saboda a taimaka musu. Kenan wannan wancan fassarar da wancan tawilin ba zai samu gurin zama ba. Abin da ya sa malaman mazhabar Malikiya suke ganin karhancin mutum ya tashi ya sallah raka'a biyu lokacin da liman yake huɗu ba, saboda abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, saboda a sa wa mutum ƙaunar ya dinga saurin zuwa masallaci kafin liman ya hau kan mimbari. Mun gane ko? Domin idan ka gane cewa babu kyau ka fara sallah lokacin da liman yake huɗu ba, to gwara ai ka fara zuwa kafin liman din ya zo, in za ka yi sallah sai kai kaga daga ya zo dama kuna tare da liman kenan ko? Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, saboda sauraron huɗu ba yana da matuƙar muhimmanci. Da haka kar a garin kana sallah ana faɗar wani saƙo da ya dace ka saurara, sai ya zama na cewa sallar nan ta tafiyar maka da lokacin sauraron wannan huɗubar. Sai suka ce idan ana shi sanya yana daga cikin abin da suka karhanta shine in mutum ya zo ana huɗuba to ya zauna ya saurari huɗuba. To amma dai fi sabilillah wayannan nasoshi da muka karanta wanda duk sun inganta sun nuna mana lalle mutum ya zamanto in ya zo ana huɗuba zai iya yin wannan sallah. Sai dai abin jan hankali, kar mutum ya maida wa kansa haka ya zama ta'ada. Sai in ya zama ya saba yana zuwa kafin liman ya hau membari, sai la'alla ya makara a hanya saboda gajiyawa ta ɗan adam, sai ya zo ya tara har an fara huɗu ba, to wannan ba laifi ba ne ya abin. Amma kar mutum ya sabar wa kansa duk lokacin da ya zo masallacin Juma'a sai an fara huɗu ba, to in yi haka shi ma ya san bai yi wa kansa abin da ya dace ba. Kuma ya nuna mana cewa saurin zuwa ma ai sallar Juma'a a ce a lokacin farko, ai kaga yana gashi fa man raha fi sa'atil ula ko fa ka annama qarraba badanatan, amman za haka har azo matakin ƙarshe, matakin farko ka kai sadakar kai raƙumi sa rago ko tunkiya, aka zo matsayin kaza, har aka zo matsayin kwai. To kaga kuwa ai ko a duniya aka ce ga mai raƙumi ga mai kwai, ka san mai raƙumi ba sa'an mai kwai ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? To kuma gashi ma ana magana ne akan mutumin da ya zo duk wannan fa kafin liman ya zo ne. To in ka liman ya zo ma shikenan an rufe ma takardun gabaki ɗaya. Shikenan mala'iku da suke gurin su kansu za su dawawu suhufa, za su nannaɗe duk takardun da suke rubuta sunayen bayi. Shikenan kaga ko in ka zo an naɗe, ai kaga ba za ka shiga ciki ba. Ga hadisin Ibn Mas'udin ko wannan Malik ya ka a cikin Muwatta cewa kusancin mutum da liman a ranar Juma'a shine kusancin shi da Allah a ranar lahira. Ya kuwa ana zabarar da kai ka tashi ka je masallacin Juma'a ga ka ga liman. Amma a ce ko da yaushe kana nesa, ko sai an fara huɗu ba za ka tafi, ko kuma sai ma an tada iƙama a dinga yar rige da kai, to kaga wannan bai dace ba, ya dace a kiyaye wannan. Allah ya ba mu dacewa. To lokaci da Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Zai tambaya ne guda biyu.
To.
Na farko kan maganar ba son a karanta Qur'ani a cikin Sujud.
Na'am. Sujjada, na'am. Na'am.
To aka makalla nan ka akwai magana biyu game da haramcinsa da kuma karanta addu'a da cikin Qur'ani amma ka fara da wani abu. A matsayin mu na ɗaliban ilimi ne kamata mu ɗauka.
Na'am.
Wannan ke.
Na'am.
Sai kuma harafin Allahu. Allah ne ke nan.
Na'am.
Ilaha da yake nufi saboda wani ce mun wai alloli ne ilaha. Na ce to wannan ban san wannan ba, amma zai tambaya da zuwa.
To, wato tambayar farko game da addu'a a cikin sujjada, an hana ai karatun Qur'ani a sujjada kamar yadda yanzu muka karanta ko? To idan mutum ya tashi yana buƙatar yayi wata addu'a ta Qur'ani, inda a ce zai fi sauƙi da mutum ya je ya lalubo ta addu'a ta daban ba ta cikin Qur'anin ba, wanda manzo Allah ya koyar da ita, da zai fi mai alkhairi. Kaga ya fita daga duk wani saɓani da ake ciki.
Amma inda ta kai larura ta sa lallai sai ya biya addu'a da ke Qur'anin, to sai ya ƙara da lafazin Allahumma dan ya bambanta mashi da me da na cikin Qur'anin. Wannan ba laifi ba ne ba, ya halatta, duba da cewa me a niyyar kama ai ba da niyyar karatun Qur'ani kai ba. To amma dai in da mutum zai hakan bai yi laifi ba. Mun fahimci wannan ko? Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Sannan abu na biyu game da lafazin Allahu da ilahu, ai lafazin Allahu duk da muna ana kan hanya ɗaya ne. Lafazin Allahu yana ismul jalala ne ko? Yana nuna sunan Allah Maɗaukakin sarki, wanda dama babu wani abu da aka fi gane Allah da shi a cikin sunansa sama da wannan sunan na Allahu. Sannan kakan in an ce ilahu, shi ilahu in an ce ilaha, ai dai ilahun ne ko? Sai ya zamanto an yi masa wasali sama. Wannan jumla ce za ta kai a sa mai wasali sama in an samu mansubatul asma'i ɗaya ya gabace shi, sai a zo a yi wannan bayanin a ce ilaha. To amma dai a ce ilahu shine asali, domin dukkanin sunaye asalin su marfu'ai ne. Haka ilahu kana nufin abun bauta. To da ka ce la ilaha illallahu, ba abun bauta wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah. In a iya samun wani ilahu wanda ba Allah ba, to bai cancanta ba. Amma mun gane kuwa? Da haka in an ce ilah, jam'insa shine aliha, ababen bauta ko? Shi sanya gumaka ma ake kiransu da suna aliha, ababen bauta. Amma fa ba wai dan sun cancanta ba. Aja alal alihata ilahan wahida. Yanzu kaga za zai mai da alloli mabambanta da yawa su zamanto guda ɗaya, shine Allah shi shi kaɗai kenan ko? Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allah ya ce abun bautar ku wanda ya dace ku bauta masa shine abun bauta guda ɗaya, ba abun bauta bisa shashata da gaskiya sai shi, shine mai rahama mai jin kai. Da haka kenan ilahu yana nufin abun bauta, amma in kana so ka fuskantar da shi zuwa ga Allah kana nufin shi ya cancanta. Duk da cewa wani da ba Allah ba ake bauta mai a larabci a ce mai ilahu, amma ba cancanta a bauta masa ɗin ba. Shi yasa kalmar shahada take ɗauke da la ilaha illallah ko take ɗauke da ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi shi kaɗai subhanahu wataala. Mun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. To, wa alaikum assalam.
Tambayar da Malam Umar yake akan ila. Tunda ya yi magana ta mu ɗaliban ilimi.
Na'am.
Ɗalibi irin wannan duk ɗalibin ilimin da yake neman ilimin addini gaskiya.
Na'am.
Sai ya ɗan durƙusa gaban malamai ƙa'ida ta nahau, abin da ake ce ma girama ta larabci.
Eh, girama ta larabci ko?
Yanzu a ciki za ka ji malam ya kawo nasi na Alƙur'ani. Inda ilaha ɗin ta aja alal
Lihata ilahan wahida.
Kaga ilahan mafa'ulun bihi ke.
Na'am.
Shine dalili, wata ƙa'ida ce ta nahawu take mai da shi ya zama ilaha.
Ilahu ba ga
Amma ismul mufradinsa shine Allah. An gane?
Na'am.
Wannan shine dalili, amma jami'i da ya ce ba ilaha ba jami'i ba. Shine wancan ismul mufrad. Jami'insa shine aliha kamar yadda malam ya kawo. An gane irin wayannan abubuwan gaskiya na masu nahawu ne, sai an dinga koyon nahawu sai
Da aka shi yasa da aka abubuwa ne da idan sai mutum ya je ya dan zurfafa sannan ko?
Yanzu ai ka kamar sunan Muhammad. Za a ga akwai inda yake zuwa Muhammadan kamar a cikin kiran sallah. Akwai inda zai zo Muhammadu. Kamar yanzu mafi yawancin masu ikama, malam ayi afuwan. Sai a ce qad qamati salati. Kuskure ne.
Gaskiya ne.
Kaga hayya ala salati. Qad qamati salatu nan kuma in za a kaga ta canza. To wannan ka'idoji ne na nahawu, malam Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi da ja hankali. Mun gode, jazakumullahu khairan. Na'am. Na'am to.
Malam, dama dangane da tambayar da Dangane da hadisin da ake masa tawili na dangane da nafila lokacin
Na'am. Na'am, lokacin da yake huɗu ba, na'am.
Shin an ruwaito cewar sahabbai su sun fahimci annabin taimakawa mutumin yake so a yi, har ma sun ba da taimakon, ko ba a gano haka?
A ba gano haka ba, ba gano haka ba. Allah ji kan Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi yana da littafi wanda mun karantar da shi, Akhta'ul Musallin. Kusan na ga ya dan faɗaɗa bayani game da wannan mas'ala. Yana da ya ce yana daga cikin kuskuren da masallata suke yi in sun zo ranar Juma'a ana huɗu ba su ƙi yin sallah, su ƙi yin nafila raka'a biyu. Sai kawo wannan mas'ala kuma ya faɗaɗa ta, ya kawo maganganun malamai ma a ciki, kuma ya kawo wannan hadisin, bal kuma ya warware, ya kawo maganganun Isa Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da al-Imam an-Nawawi, ya kawo maganganun su game da wannan mas'ala. Da.
Haka abu ne da ya kamata a dawo asali. Su sahabbai ba su fahimci cewa yana neman taimako ba. Inda sun fahimci haka, to da hakan za ta faru ko? Allah ya sa mu dace. To ga to alaikum salam.
Ana mutum ne ya kasance yana da lalura ta rashin lafiya. Har ta kai ga bayuwa da idan ya zo zai yi sallah. Wani lokaci sai ya raka a biyu ko uku, sai fitsari ya ƙwace masa.
Allahu akbar.
To wani zubin sai ya zama sai ya yi sallar sau biyu ko sau uku. Kamar misali a zahar haka. In ya zo sai ya fara sallah tare da jami'i, sai fitsari ya ƙwace masa, sai kuma ya ƙara dawowa ya ƙara yin wata. Sai lalura ta ƙara samun shi. Haka sai dai ya yi su uku wata rana ya sallar ta yi. Shi ne yake tambaya malam, shi wannan da yake wannan lalura me ya kamata ya yi?
Wato mai larurar salis kenan ko? Shine salisul bauli in ji malamai ko? Shine yoyon fitsari. Ma'ana mutum ya zamanto wato fitsari baya gushewa, yana ɗiga a jikinsa. In ya zo sallah ya hukuncinsa yake? Shin dole sai ya tsarkaka irin ragowar mutane sannan zai sallah, ko kuma a in ya samu gwargwadon yadda ya ɗan iya kawar da najasar a zahiri shikenan? Malamai suka ce mai irin wannan larurar, in dai ta kai matakin salis wadda zai dinga zubowa lokaci bayan lokaci har ta kai gabar da inda ya wanke shi ya dawo ya sake wata sallar ba zai gushe ba sai ya ƙara dawowa, to asali ma kawai ya ci gaba da sallarsa haka. Mun gane ko? Domin ko da a ce ya wanke, ai sai dai ya ƙara dawowa, to babu kuma buƙatar ya yi ya daina, ya yi ya sake, ya yi ya sake. A shi Allah so yake sauƙaƙa mana, yuridullahu an yukhaffifa ankum, yuridullahu bikum al-yusra wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Da kaga duk wayannan suna na mana sauƙi ake so. To kuma wannan hanya da tafi sauƙi shine mutum ya tsaya ya sallah haka, ragowar sai ya je ya nemo magani akan Allah ya warkar masa da wannan larurar tashi. Amma inda ya ce zai wanke ya dawo, kafin ya gama an gama sallar, kaga ya rasa jam'i, kuma wannan larurar bata gushe tana tare da shi ba. Abin da ya dace shi ne ya sallar shi haka, duba da larura, kuma la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Wannan yana tambaya ce, assalamu alaikum, shin mutum zai iya ɗaukar wasu daga cikin zikiran ruku'u da sujjada ya yi su a cikin sallah, ko kuma dole ne sai an yi su ga baki ɗaya? A yadda muka faɗe su dalla dalla haka ɗaya bayan ɗaya, in mutum ya tashi zai a cikin ruku'u ko a cikin sujjada, to zai ɗauki wani ne daga cikin, kamar ya ɗauki subhana rabbiyal azim a ruku'u, to sai ya yi shi. Ba zai ce sai ya ɗauko su duka ya zano su daga farko har ƙarshe a cikin ruku'u ɗaya ba. A in ya karanta ɗaya sai ya yi shi. La'alla in ya zo a wata raka'ar, a nan ne malamai suka yi saɓani, a wata raka'ar ma zai yi irinsa ko ya halatta ya wani irinsa, wani daban wanda aka rawaito. Wannan kuma wannan ba laifi ba ne dan yayi wani inda ya tabbata, amma dai cakudawar shine ba a so. Mun gane wannan ko? Haka nan a sujjada ma, wanda aka rawaito in ka ɗau guda ɗaya kana yi subuhun quddus rabbul malaikatu ruh, to ka yi shi. In aka zo ta sujjadar ma ka iya yin shi ko kai wani wanda aka rawaito, amma a sujjada ɗaya ba a ce sai ka ɗauka duka ka zane su ga baki ɗaya ka zano su ba. Mun fahimci wannan ko? Wannan ya kamata mu kiyaye. Wannan ya tambaya, assalamu alaikum warahmatullah, na Allah ya ake nan salatul istighfar ne ko sai to salatul istighfari, to ban san ko salatul taubata ake so ba ko salatul tasbihi ko kuma sayyidul istighfar, wanne ne ake nufi a ciki? Za akwai salatul tasbihi, akwai salatul taubati, akwai kuma sayyidul istighfar. To a nan dai na kasa gano, akwai dai istighfar, akwai kuma salatul istighfari. To salatul istighfari, in salatul taubata ce, wannan sallah ce da ake raka'a biyu ko, wanda mutum zai nemi tuba da kuma wato neman gafara saboda abin da ya aikata na zunubai, ya addu'a akan Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, sai ga sun kadar mai da zunubansa irin yadda wato ainihin wato abin nan bishiya take kaɗe ganyen bishiya, sai ga zunubansa sun tafi gabaki ɗaya. In kuma sayyidul istighfar ne, ai gashi hadisi ingantacce a Bukhari ko, wanda manzo Allah ya gaya mana wato Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ko khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan hadisi ne da manzo Allah ya nuna in mutum ya wannan zikiri ko ya wannan istighfari da safe, in ya mutu kafin yamma to sai ya shiga aljanna. In ya faɗe shi da yamma sai ya zama na kafin washe gari ya mutu to zai shiga aljanna. Shi dai ana so mutum duk a cikin istighfari ba wanda ya kai wannan. Da haka kuma wannan duk abu ne da ya kamata Allah mu kiyaye shi. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Masu bukatu na alkhairi Allah ya biya musu, waɗanda suke da marasa lafiya a gida ko a asibiti Allah ya yi musu, Waɗanda suka rasu cikin musulmi, Allah ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udhu bika من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.